Idan ba ku manta ba, mun kawo muku labarin yadda wani shafin Facebook ya yaɗa wani labari da ake bayyana jarumin shirin Kwana 90 Abdul Tahir da aka fi sani da Malam Ali. Ya aika da sakonnin neman amincewar wata budurwa kan ta amince masa su yi lalata da ita. Wanda a hoton kwafin hira aka ga maganganu na rashin ta ido da aka ce Malam Ali ne ya aika. Haka zalika, a rubutun da ake yaɗawa da rubutun Malam Alin, an bayyana a yi hankali da shi, tataccen mazinaci ne. Bayan sun kawo labarin cewa ya nemi yarinyar da fasikanci wanda aka bayyana ta kusa aure, aka kuma yi barazanar in ya musanta ya kai kotu. Daga nan labarin ba mu kasa gwiwa ba ko muka tambayi Malam Alin kan batun, inda ya tabbatar da bai ma da masaniya kan wannan batun. Sai dai na alakanta abin da wani da ya bayyana saurayin wata wadda take kiransa ce a waya cikin masoyansa a matsayinsa na jarumi, wanda har sa'insa suka yi da shi har yi alwashin sai ya ɓata masa suna in har bai bashi kuɗi ba. Haka zalika Malam Ali ya bayyana kafin faruwar wannan ma dama ana kawo masa korafin ana magana da WhatsApp ɗinsa, ana tambayar mutane kuɗi, kuma bai sanya aka yi ba, ashe hakkin ɗin WhatsApp ɗinsa aka yi. Sai da ko a lokacin mun tambayi Malam Ali ko akwai wani mataki na shari'a da zai ɗauka akan batun. Ya tabbatar da ba wani mataki da zai ɗauka, ya bar wanda ya da Allah in kai ne dan kanshi. Ashe wala Allah Malam Ali ya yi wani salo ne da mai wannan laifi zai sakankance dan a samu damar cin masa ka a tada wa tsuntsu sanda. A yau muke samun labarin jami'an tsaro sun samu nasarar kama wanda ake zargi da wannan aiki mai suna Indabawa Aliyu Imam. Kuma har lauyan Malam Ali ya shigar da petition kansa tare da wata kafar yaɗa labarai ta intanet mai suna Daily News Hausa, kuma ana bincike. Da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a kotu bisa zargin ɓata suna da sauran laifuka da ake tuhumar su. Kamar yadda za ku ji tattaunawar mu da lauyan Malam Ali.
Alaikum salam.
Barista, barka da yamma.
Malam Umar, ya ƙoƙari?
Wallahi lafiya kalau, ya ayyuka?
Alhamdulillah, ya family?
Wallahi alhamdulillah, sai godiya.
Masha Allah.
Mun ji labarin game da kes ɗin ne na Malam Ali, an ce lamarin yana hannun hukuma.
Haka ne.
Shine muka so ƙarin bayani a gurin, sai ce sai dai mu samu baristansa, shine na ce to ya bani nan ban mu ɗan yi magana da kai.
Gaskiya ne.
Yanzu a wani hali ake ciki ne?
Already abin da ya faru shi yasa muka yadda ya yi magana, saboda akwai al'amari na bincike da ake yi a kai. Categorically dai labarin da aka saki wanda kuma ake ta yadawa ba ga zan tura maka copy na ita petition da muka yi ma kwamishinan 'yan sanda. Ban sani ba, wannan WhatsApp ɗin kana WhatsApp da ita?
Ina WhatsApp da ita.
So zan tura maka copies ɗin. Asalin wanda ya kirkiri labarin ya yi demanding kuɗi a hannun shi Malam Ali. Ya yi Abdul. A cikin statement ɗinmu na petition ɗin mun stating wannan. So sai ya ƙi yadda ya bashi. Wanda har ta kai ga suka yi sa'insa sosai. A ƙarshe, based on information ɗin da muka amsa daga hannun shi client ɗin, ya gaya mana sun yi sa'insa, kuma ya tura mana ma voice na maganan da suka yi.
Suka yi da shi wanda yake neman kuɗin.
Wanda ya nemi kuɗin a hannunsa. Jiya ma ya kira shi yake ce mishi shi wasa yake yi maganan kuɗin da ya ce masa da sauransu. Amma dai damage has already been caused.
Tabbas.
So based on brief da ya bamu, we wrote to the commissioner of police, we urge him ya binciki al'amarin su, amma kama ga ɗin ɗazu.
Ok, an kama shi ya shigo hannu kenan.
Kama shi ɗazu ɗin nan, bai ma wuce awa ɗaya da aka yi arresting ɗinsa ba. So akwai kuma satin jaridu da suka yi publication na labarin. Su ma muna targeting ɗinsu because wannan mun ɗauke shi a matsayin defamatory publication ne. Inda mun san ɗan jarida yana da ƙa'ida ta balancing ɗin labari.
Kafin ya buga, gaskiya ne.
Ka san wannan sosai.
Na'am,
In ka amsa labari ta ɓangare ɗaya, ya kamata ka bincika ɗaya ɓangaren. Ai Qur'ani ma ya karantar da mu wannan, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu.
Gaskiya ne.
Kai verification tukuna kafin ka ɗauki stand.
Wannan gaskiya
Wannan shine ake nufi da professionalism.
Tabbas, gaskiya ne.
So duka jaridun da suka saki labarin, mun bincika, da yawansu daga ciki ba su da ma rijista da Corporate Affairs Commission of Nigeria. Jaridu ne da suka ba kansu sunaye wanda kuma wannan sunan, based on binciken da muka yi, ba shi da ba mu magana da maybe a shari'ance yanda ake yi na janye labari da kuma canja labari zuwa hakikanin gaskiya idan ka ji asalin labarin da ya faru. So ba mu samu daman wannan ba. To mun haɗa da jarida ɗaya wanda tana daga cikin wanda suka zama root na labarin ita ma a cikin complaint ɗinmu. Sauran kuma da suka abun nan ɗin za mu yi hunting ɗin su civilly.
Wace jarida ce ke na wannan wacce?
A cikin wanda muka yi petition ɗin a kanta akwai wata Hausa Daily News ko Daily News Hausa.
Based on binciken mu akan ta, mun samu tana kamar daga Gombe take existing. A cikin su akwai wasu, amma dai wannan su ne leading jaridu din haka wanda online ce ita ma.
Okay. To, yanzu daga nan office Bompai din za a mika maganan kotu ne ko kuma a nan za a daddale magana?
Eh, lallai muna sa rai, tunda yanzu mun nemi a bincike ne. So kuma bincike yanzu yana hannun ita hukumar 'yan sanda. Abin da evidence ya nuna musu, so su ne kuma za su ce yanzu za mu yi taking case ɗin kotu yanzu ko kuma sai mun karkara bincike, because tunda ai akwai publications ɗin da yawa.
Na'am, gaskiya ne.
Kuma an riga an yi damaging sunansa. Because abin da ya faru is beyond repair, ba zai iya gyaruwa ba. Ba zai iya gyaruwa ba, abu ne da an yada shi ya yaɗu sosai, ya shiga. Yanzu muna watching, amma dai gaskiya akwai civil case da zamu shigar kuma na neman diyya akan wa'innan jaridun da kuma asalin wanda ya fara fitar da labarin. Akwai civil case da zai biyo baya ba da jimawa ba. In mun haɗa shi, in Allah da zamu muku magana in muka yi filing din shi ma.
Ok, to shikenan, nagode sosai, barista. Duk abin da ake ciki kuma za mu ƙara bincika mu ji da yadda abin yake tafiya.
To, insha Allah.
Dai har zaka iya riƙe numfashinka daga A zuwa B, to huhunka yana da kyau. Ina nufin lungs ɗinka is in good condition. So let's go. Are you ready? Yaya? Ka iya riƙewa har zuwa A to B ko kuma baka iya ba? Idan har ka yi, kai comment a ƙasa ka gaya mai. Idan kuma baka yi ba, comment below and tell me. Enjoy and have fun.